Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Amfani. Yanzu za ta gane amfanin abin da ta haifa. Abin da ta haifa nan suna da amfani ko ba su da amfani? Wani bawan Allah ya zo, musulunci ya karantar, in za ka wuce ta makabartan musulmi, in dai ka tabbatar da makabartan nan ta musulmai ne, ana son ka karanta wani abu wanda Allah ya hore maka, ka ce hadiya li arwahil musulmi da suke kwance a wannan wuri, ko hadiya li arwahil amwat da suke wannan makabarta. Wannan bawan Allah sai ya karanta kul huwallahu kafa uku. Bai san kowa ba a makabartan, kuma bai da kowa, amma dai ya san yan uwansa ne musulmi. Da ya karanta wannan kul huwallahu kafa uku, ya ce hadiya zuwa ga ruhinsu, ya wuce. Sai kul huwallahu suka tafi wajen arwahul amwati, rayukan mene? Matattun nan. Sai suka taso suna warwason wannan kul huwallahu. Wani yana suna warwaso, wani ya samu qaf, wani lam, wani ha'un, wani wawun, wani alifun, wani lam. Gwargwadon harafin da ka samu, gwargwadon ladan da za a ƙara maka a cikin mizani. Sai wani dattijo yana zaune a waje ɗaya, kul huwallahun guda uku nan duka da zai sa hannu ya tare, ba wanda zai samu, duk zai kwashe su duka. Amma bai mika hannu ba, kuma bai nuna yana buƙata ba.
Ya bar baya.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yi mamakin wannan bawan Allah, wannan bawan nasa. Da Allah ya mamakin sa, sai kira Jibril ya ce, zo ga abin mamaki. Dubu wata irin garaɓasa ta faɗo wa bayina suna ta warwaso, dubu bawa na wani ta gabansa abin ke wucewa, amma ko in kula bai damu ba. Ko tinƙaho ne, ko takama ne, ko kasaita ne?
Daraja haihuwa.
Ya ce, Allah ko menene kafi kowa sani. Sai ce, to na aike ka wurinsa, ka je ka tambaye shi me yasa irin wannan garaɓasa ta wuce ana warwaso shi bai sa hannu ba, alhalin fa Allah ya san komai. Jibril ya zo ya samu wannan bawan Allah ya ce, Ubangiji na ya aiko ni in tambaye ka, irin wannan garaɓasa da ta faɗo fi sabilillahi, kowa na ƙoƙarin ya kwasa ya ƙara, kai baka mika hannu ba, girman kai kake wa Allah, ko tinƙaho ne, ko nuna isa ne? Shi Jibril, eh, Allah nan da ya aiko ka, ko ban ba da amsa ba, ya fi ni, ya fi ka sanin abin da ya sa na aikata haka.
La ilaha illallah.
Jibril dai ce, to abin da ya sa ka gani ban mika hannu na wahalar da kaina dan wa'annan yan, sai da ya ce yan bitasgir, wa'annan yan kulhuwan lahun kafa uku ban wahalar da kaina ba. Abin da ya sa ne haka, ina tausayin masu 65 a cikin kabarin nan. Na bar ɗa ƙwara ɗaya na gari, a shekara 35 bai taɓa yin fashi ba. Duk lokacin da ya sallan farilla sai ya aiko min da kulhuwallahu 11.
Masha Allah.
11 so shekara 30, so 11 so biyar a rana nawa kenan? 55. To 55 so shekara 35. Wannan ɗan bai taɓa fashi ba. Duk gaggawan da yake yin ya sallah zai aiko min da kulhuwallahu 11. Su ko masu warwasan nan, akwai wanda aka kawo mu shekara guda tare da su, akwai wanda wurin na same su ban san adadin shekarunsu ba. Tun daga ran da suka mutu iyayensu sun manta, danginsu sun manta da su, ba sa aiko musu da komai na addu'a. To da haka na ga ya kamata in tausaya musu, kul huwallahu kafa uku nan in bar musu. In ban haka ba, ban tausaya ma 'yan uwana ba wanda ba su da masu musu addu'a a duniya, ba su bar kowa da suke musu addu'a ba. Jibril ya kada kai, ya koma wajen Rabbul Izzati, ya ma Allah wannan bayanin. Allah ya ce, Jibril, bawa na ya nuna yana tausayin bayina, irin wannan tausayi da ni ya kamata in tausaya musu, shi yake tausayin su. To ƙara komawa ka je ka ce da shi da su da ba su da masu musu addu'an duk na yi musu gafara. To saboda haka a gurguje, a taƙaice, mamaci in mutum ya mutu ba wani abin da yake buƙata bayan mutuwansa sai menene?
Ba ku bani amsa ba. Shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan ɗan adam ya mutu duk ayyukansa ma sun yanke, ma'ana su ma sun mutu sun ƙare, ba wani aikin da zai ƙara gudana nasa, sai abubuwa guda nawa? Uku. Ilmun yuntafa'u bihi, aw sadaqatun jariyatun, aw waladun salih yad'u lahu. Duk mamacin da ya rasa mai masa addu'a a duniya, to a lahira yana cikin matalauta, ko ka ce yana cikin matsiyatan lahira. Da haka yau ne za ta gane amfanin haihuwarku, za ku fare mata addu'a daga yanzu har ƙarshen rayuwa. Da aka ga mu 'yan ɗariƙan nan da kake ganin mu, ana yaba mana addu'ar uku da addu'ar bakwai da addu'ar 40. Wallahi ƙarya aka yi mana. Mu 'yan ɗariƙa na asali, asalin 'yan ɗariƙa ba ma addu'an uku, ba ma yin na bakwai, ba ma yin ta 40. Mu 'yan ɗariƙa asalinmu, in mutum ya mutu, daga ran da ya mutu za ka fara masa addu'a har zuwa ranar da kai ma za ka mutu. Ko ka ji wani iya shegi.
Babu yankewa.
In an yi na uku ba a denawa, in an yi na bakwai ma ba a denawa, in an yi na 40 din ma ba a denawa. Ashe wacce ce sahihiya? Ta dindindin din wanda ba a denawa. Haka ina maka ta'aziyya, ina maka ta'aziyya, ina ma ƴan uwanku maza ta'aziyya, ina ma mata ta'aziyya, ina ma sauran ƴan uwa ta'aziyya. Kar wani ya ce na zagi kaina fa, ni dan dariƙa ne. Ba zagi ba ne, gaskiya ne. Masu yin addu'an uku da bakwai wanda ba sa ɗariƙa ne, wanda ba sa ɗariƙa ne da izala ta zo kuma ba sa tare da izala, wanda su yan izalan nan ka gansu wannan shakiyan suka samo musu suna, sunansu yan gargajiya.
Saurara, saurara.
Su ne masu yin addu'an uku da bakwai, amma wallahi tallahi gidan yan ɗariƙa na asali wallahi ba ma addu'an uku da bakwai, mu ba ma santa ba.
Su suka kawo su duniya. Har abada.
Amma akwai wasu wanda ba su shiga izala ba, ba su shiga ɗariƙa ba, amma sun fi kusa da ɗariƙa. Su suka kirkiro mana wannan bala'in. Amma in sun tashi ka gan su shakiye, ba sa mana adalci, sai su yan ɗariƙa duka.
Sun bi hanya.
Ko ba yan ɗariƙa ba ne ba duka.
Sun bi hanya ya shai. Sun bi hanya.
Ya sunanta? Sunanta Aisha. Aisha. Sallu ala nabiyil karim.
Amin shehu. Amin. Amin.
Qul huwallahu kafa uku.
Amin. Wallahu marra uku.
Inna a'tainaka al-kausar kafa uku.
Inna a'tainaka al-kausar marra uku, kafa uku.
Ayatul kursi ɗaya, laqad ja'akum kafa ɗaya.
Ayatul kursi kafa ɗaya, laqad ja'akum marra kafa ɗaya.
Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim.
Amin shehu.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Amin.
Wannan abubuwan da muka karanta, Allah kai lada zuwa ga ruhin Malama Aishatu.
Amin.
Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kan Malama Aishatu.
Amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin.
Allah ya rahamshe ta. Albarkan manzon Allah Muhammadu. Mu cika da Fatiha da Salatul Fati irin namu salatin.
Fatiha ma salatul fati fati.
A wannan dan salafiya ne ko? Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
An sayyi'ati وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وعسينا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
الفاتحة.
الحمد لله. ما شاء الله. Allah ya ji kanta. A cire mun wannan abin.